Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba su da laifi, wanda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Maidamma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun tsaya ne a inda baban Abuja, wato mahaifi ga Khadija, ke ba ta labarin usulin samunta a duniya. Mun tsaya ne kuma a inda kukan da take yi bata daina ba, har na ɗaga ƙafafuwana na bar wajen na nufi motata, wani irin juwa na kwasata kamar zan faɗi. Sai da na buɗe mota na shiga, na juyo na mata kallon ƙarshe don na yanke ma zuciyata cewa idan na koma ƙasar Germany duk rintsi ba zan dawo Najeriya ba. Amma abun mamaki, da na juyo ina kallonta sai na hange ta ta yi tagumi da hannunta bibbiyu tana ta sharɓan kuka. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Tana kallo na, hawayen da ke bin fuskanta sun ƙara yawa. Abin da na hanga cikin ƙwayen idonta ya rikita ni gaba ɗaya. Na rinƙa tunanin na fito daga cikin motar na dawo gare ta. Tabbas akwai abin da take ɓoye mini. Wata zuciyar tana ce min na daure na tafi. Haka na wuce na tafi na barta a wajen. Ranar ban iya bacci ba. Washe gari ma ban rintsa ba. Allah Allah nake yi gari ya waye na tattara na koma inda na fito. Washe gari na shirya zan je wajen wani abokina saboda jirgin dare zan bi. A farfajiyan gidanmu muka haɗu da ita suna shigowa ita da mahaifiyarta, ƙanwan mahaifiyata kenan. Allah ya ji kanta da rahama. Na rusuna na gaishe ta, sannan ba tare da na kalli Fatima ba na doshi motata, ita ma bata kalle ni ba. Amma lokacin da na buɗe motata zan shiga sannan na juyo na kalle su. A wannan karan ma na kama idanuwan Fatima cikin nawa, tana kallo na, sai dai muna haɗa ido ta yi sauri ta ɗauke kanta. Na tafi hanya cike da tunani kala-kala har na je na dawo ina tunanin abu ɗaya ne. Wai shin ko dai Fatima tana ƙaunata ne, ko wani abu ne yake dakatar da ita daga ƙaunata? Amsar ce dai ban sani ba. Na yi tunanin samun mahaifina ne ya masa bayanin halin da nake ciki, amma sai na ga rashin ma'anar yin hakan. Tunda ita wacce nake so ɗin bata amince ba, kuma ban san halin da take ciki ba. Kar na je na ce ina son ta, a yi mata dole ta aure ni, wataƙila ba haka ne ra'ayinta a kaina ba. Idan kuwa na yi mata haka, na cutar da ita. Don haka na daure na bar matsalar cikin zuciyata. Haka na tattara na koma ƙasar Germany, zuciyata cike take da damuwa. Kwanaki 2 rak da komawata ne da daddare na samu damar zama na fitar da kayayyakina da ke cikin jakata. A lokacin na tsinci abin mamaki a cikin jakar. Takarda ce ninke an rubuta sunana da manyan baƙi a jiki. Na sa hannu na ɗauka, na buɗe, na fara karanta shi kamar haka. Ina fatan kana cikin ƙoshin lafiya a daidai lokacin da zaka karanta wannan takardar tawa. Kabir, don Allah ka yi haƙuri ka gafarce ni. Na san baka ji daɗin shirin da na yi maka ba a lokacin da ka gabatar da muradin zuciyarka a gare ni. To amma yaya zan yi? Me kake so na yi ko na gaya maka? Tun da aka haife ni kake tare da ni har na yi wayo. Har kuwa na kai munzalin da ɗa namiji zai iya kallo na ya ce yana ƙaunata. A tun ban san menene so ba na kamu da son ka Kabiru. Nake ƙaunar ka har na kai munzalin da duk motsina, duk wani abu da zan yi kana manne cikin zuciyata. Kullum na sallah ina roƙon Allah ya taimake ni ya cika mini burina in same ka. Saboda rasa ka Kamar rasa wani ɓangare ne na rayuwata, saboda tsananin ƙaunarka da nake yi. To amma yaya zan yi duk sanda zan yi maka idan har kai baka tanka ni ba? Ni dole ne na haɗi damuwata. Tun da ka bar ƙasar Jamani baka taɓa nema na ba, baka taɓa yi wa wani zance na ba, baka tuntuɓi iyayena ba, ka ce kana ra'ayina ba, har sai da aka haɗa aure na da wani, aka yanke mini lokacin aure da shi. A lokacin ne kuma ka zo ka ce kana sona. Kai ma ka san ka riga ka makara, domin kuwa ka kwana da sanin cewa iyayenmu ba sa yin magana biyu. Wallahi, wallahi Kabiru, ban taɓa son wani ɗa namiji ba a duniya sai kai. Ba na ƙaunar wadda aka haɗa ni da shi ko ƙanƙani, duk da kasancewarsa dai shi ma ɗan uwa ne shi. Na yi maka imanin cewa idan aka aurar da ni ga waninka zan iya haɗiyar zuciya na mace, saboda halin da zan samu kaina a ciki ba mai kyau ba ne. Amma zan yi auren nan saboda ba zan iya ƙetare maganar iyayenmu ba. Ina yi maka fatan alkhairi daga mai ƙaunarka Fatima. Koyaushe Fatima ta saka wannan takardar cikin jakata? Wallahi ban sani ba. Na kwana ina juyi bisa gadona ina mai baƙin cikin gaggawar da aka yi mini. Don menene za a tsallake ni a bayar da Fatima ga wani na? Ban taɓa baƙin cikin zamana a Jamani ba sai a wannan lokacin. Na yi da na sanin ƙin gaya wa Fatima halin da nake ciki tun ban bar ƙasar Najeriya ba. Haka gari ya waye mini cikin damuwa. Ina kwana biyu tsakani na ga ba zan samu nutsuwa ba, komai ya kwance mini. Ban taɓa jin son mace mai ƙwazzabar zuciya ba sai irin wannan. Ba zan iya rayuwa ba ba tare da Fatima ba idan har ina son in rayu lafiya. A satin na rugungunto na komo Najeriya ba tare da na shaidawa kowa cewa zan taho ba, saboda na san ko me zan yi idan Baba Alhaji ya ji labarin zan taho cewa zai yi na yi zamana, kar na yarda na taho. Tun a ranar da na dawo na yi wa Baba Alhaji bayanin halin da nake ciki, amma sai ya dirar mini da faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, ya ce wai wasa nake yi, amma abin da ya zartar ya riga ya zartar, ban isa na canza masa ra'ayi ba. Na yi magiyar duniyan nan amma bai saurare ni ba. Danginmu na rinƙa bi ina roƙonsu su zo su ba wa Baba Alhaji baki ya yi haƙuri ya canza ra'ayinsa ya bani Fatima. Amma ya kafe ya ce ba zai yi hakan ba, musamman kasancewa ta ɗansa na cikinsa ya sa ba zai janye auren wani daga kan Fatima ya bani ita ba. Tunda wancan ɗin ma da aka ba wa yana santa, shi da kansa wanda aka ba wa Fatima ya dawo yana tausaya mini har ya ce ya haƙura ma ya bar mini ita saboda ya ga halin da nake neman shiga a kanta. Amma sai Baba Alhaji ya same ni ya ƙare min zagi da cin mutunci, wai na zama mai son kai da son zuciya tunda har zan iya danne wa wani haƙƙinsa, wai dole na yi wa wancan ɗin don ni na same ta. Ya yi rantsuwa ba zai sake sauraro na ko wani ba akan maganar Fatima. Ya kama taso da maganar aurensu gadan-gadan wai don a yi a ƙare hankalin kowa ya kwanta. Idan na ga an yi auren Fatima, ai dole na haƙura. Na yi na yi in tattara in koma ƙasar Germany, amma na kasa. Na tabbatar idan na tafi ma ba karatun zan mai da hankali na yi ba. Hankalina ya fi kwanciya idan ina Najeriya, saboda na san wainar da ake toyawa, kuma kullum ina sanya ran Baba Alhaji zai sauko ya tausaya mana ni da Fatima ya yarda mu yi aurenmu. Sai dai kullum maganan aurenta da mijin da ya yi mata gaba yake yi bai janye ba. Mu kuma kullum ƙaunar junanmu sake zurfi take yi cikin zukatanmu. A lokacin muka tsira haɗa wuraren da za mu rinƙa haɗuwa ni da Fatima ba tare da kowa ya sani ba, saboda Baba Alhaji ya tsawatar mini akan kar na yadda ya sake ji na je gidansu. Don haka a sace nake ganinta ba tare da kowa ya sani ba. Sai na ɗauke ta cikin motata mu fice daga garin gaba ɗaya, mu samu wani ɗan jeji ko bakin ruwa mu wuni can muna hira. Amma kuma kusan rabin hirarmu da Fatima gaba ɗaya kuka ce da jejetan halin da za mu shiga idan muka kubce wa junanmu.
Na gaya miki cewa miskili ne ni na ƙarshe, amma miskilanci na bai hana ni zubewa a gaban kowa na yi kuka da magiya a bani Fatima ba, wanda aka ba wa aurenta da kansa yake zuwa nemar mini alfarma wajen mahaifina, akan ya haƙura ya bani Fatima, shi a bashi wata cikin dangi ya yarda. Amma sai Baba Alhaji ya ƙare masa zagi ya ce, idan ma ya ce baya son Fatima ɗin to zai ba wa wani ita, amma ni ba zai taɓa bani ita ba, tunda na nuna kamar ina son tursasa shi ne. Ya rage sati 2 bikin Fatima, na kwanta ciwo kamar ba zan rayu ba. Hankalin kowa ya tashi, musamman ma mahaifiyata ta shiga wani hali sanadin ciwo na, kuma kowa ya fahimci tsananin son Fatima ne ya ɗauki hanyar ƙarar da numfashina, amma babana bai yi ko gezau ba. Kwana na 6 cif bana cikin hayyacina, ya rage kwana 2 kenan a ɗaura wa Fatima aure. Wani daren Juma'a ce ina kwance a ɗakina na ji an turo ƙofan ɗakin an shigo. Na yi zaton cewa Hajiya ta ce, saboda ko cikin dare ta farka sai kin ganta ta taho ɗakina ta duba ni tun da na fara rashin lafiyan nan. Ina jiran na ga ta kunna fitilar ɗakin kamar yadda ta saba, amma sai na ga ba a kunna ba. Na yi shiru ina sauraron na ji ko wane ne, amma shiru ba a yi magana ba. Ina jin jiki sosai ƙwarai da gaske, magana ma wahala take yi mini. Balle miƙewa, na gwammace kullum kwanciya inda nake har Allah ya yi ikonsa a kaina. A hankali wanda ya shigo ya ƙaraso kusa da gadona. Ƙamshin da na shaƙa ya sa na ji zuciyata ta yi zarya. Na tabbatar Fatima ce, ita kaɗai take amfani da wannan turaren. Ni na sa ta take shafa shi saboda tsananin sanyaya rai da ƙamshin da yake yi. Fatima, na ambaci sunanta a kasalance daga can ƙasan maƙogwarona. Bata amsa mini ba, sai ta nemi waje ta zauna a gefen gadona. Fati, na sake kiranta, a lokacin na ji muryanta ta amsa can ƙasa, na'am, cikin wata dausasasshiyar murya mai rauni, mai ban tausayi, kuka take yi. Na yi ta maza na miƙe na zauna da ƙyar sannan na ce da ita, Fatima, daga ina kike cikin daren nan? Ta ce da ni daga gida take. Menene ya fito da ke cikin daren nan? Irin haka Fatima, ƙarfe 11 fa ta wuce. Bata yi magana ba, kuka kawai take yi. Na ce, Fatima, za ki iya gaya mini abin da ya faru ko kukan za ki ci gaba da yi kawai? Kin san ƙiris ya rage zuciyata ta fashe. Idan komai bai fasa ta ba, kukan da kike yi zai yi sanadiyyar tarwatsa ta. Kin sani ko Fati? Maimakon ta yi shiru sai ta sake rushewa da sabon kuka, ta rinƙa yi babu ji babu gani. Na san ko menene yake damunta, na san ciwon da ke cin zuciyarta, tabbas na sani, amma babu yanda zan yi, ba mu da mafita tunda Baba Alhaji ba sauraron mu zai yi ba. Mama na ji tana gaya wa abban mu halin da kake ciki, ta gaya masa cewa komai na iya faruwa da kai a kowane irin lokaci, amma Baba Alhaji bai yi ko gizau ba, duk da sanin da aka yi na cewa yana son ka fiye da sauran 'ya'yansa. Ta ɗan yi shiru sannan ta ci gaba. Kwanakinka a kwance babu lafiya, adadin kwanakin da na yi kenan ni ma babu lafiya. Da a ce za mu yi ciwon nema mu mace tare, da na zauna na yi jiran wannan lokacin. To amma tsoro ne yake cika zuciyata da fargaba, musamman da na kasa kunne ina jin hirar su Abba. Ba zan iya zuba ido na yi jiran a kawo mini saƙon mutuwarka ba. Don Allah, don Annabi, ka zo ka shirya kawai mu gudu, mu ɓace wa idon iyayenmu zuwa wani lokaci ko za su sauko su bar mu mu yi aure idan suka ga za mu salwanta. Ban amsa mata ba, na daddafa na kama jikin gadona na bi bango na isa ga makunnin fitilar ɗakin na kunna. Ɗakin ya gauraye da haske, tun daga inda nake tsaye na ji wani irin jiri yana neman kwasata. Fatiman da na sani ba ita ce a zaune a gefen gadon nan ba a daidai wannan lokacin. Ita wannan Fatiman ta koɗe, ta rame, ta fita daga cikin hayyacinta. Idan da a ce ban san ta farin sani ba, da ba zan gane ta ba. Na ƙarasa kusa da ita na zauna, na kama kafaɗinta ina mai ƙare mata kallo na ce da ita, Fatima, menene ya same ki haka? Menene ya lalata halittarki haka Fatima? Menene ke damunki? Ta rufe idanuwanta, wasu hawaye suna gangarowa bisa kuncinta, Ta amsa mini da cewa ciwo ne mai tsananin zafi a ƙasan zuciyata, wani abu ne mai nauyi ya tokare mini ƙirjina, ko ruwa bana iya haɗewa, bana barci, kullum yadda na ga dare haka nake ganin rana. Tsoro da fargabar ranar da za a yi mini hannun riga da kai suke ƙarar da ni da tunanina. Ban san lokacin da hawaye suka soma zubowa daga idanuwana ba. Na manta rabon da in ji ni cikakken jarumi mai jarumta tun kafin ciwon son Fatima ya kwantar da ni. Sai lokacin na kai idanuwana kan ƙafafuwar Fatima, hankali na ya sake tashi da na ga jini shaɓe-shaɓe a ƙafarta. Fatima, da me kika ji ciwo haka? Kwalba ce, ta ce da ni. Garin ƙaƙa kwalba ta ji miki rauni haka? Takawa na yi ban kula ba. Ina takalminki kika taka kwalba haka Fati? Ina ƙoƙarin ɗiban su ne kafin na fito na ji motsin Abba, don haka na fasa ɗiban takalman na taho da ƙafata haka. To abunka da abu cikin dare shi yasa na taka kwalba ma ban gani ba. Na kamo ƙafar tata ina dubawa, hankalina a tashe ya shiga gurbin da kwalbar ya shiga ya yi wa ƙafar ta rami zururu. Na tausaya mata matuƙa ƙwarai da gaske. Nan na ji wani sabon son Fatima ya kama ni. Da na hango nisan tafiyar da ta yi da ƙafa daga unguwarsu zuwa tamu babu takalmi, har kuma ta taka kwalba irin haka. Amma ta kuma tako ƙafar a haka har sai da ta iso gare ni. Ban san lokacin da na riƙe Fatima ba, muka haɗu ni da ita muna kuka, babu mai ba wa ɗan uwansa haƙuri. Daga nan baban Abuja sai ya yi shiru, sai can kuma ya ɗago kansa ya kalle ni. Yanayin fuskarsa ya canza. Fatima mai kamun kai ce, ko cikin danginmu da waje ta samu shaida mai kyau. A tsawon rayuwata ban taɓa zina ba Khadija, ko zaman da nake yi a Turai bai ruɗe ni na yi fasikanci ba. Amma a daren wannan ranan shauƙin so da baƙin ciki da ruɗi na shaiɗan ya ingiza mu muka kusanci juna ni da Fatima, wa iyazu billahi. Washe gari da kaina na sanar da mahaifiyata abin da muka aikata saboda tsananin razana da dana sanin da muka yi. Hajiya ta yi kuka kamar ranta zai fita saboda baƙin ciki, amma ba ta yi mana mummunar addu'a ba. A ranar ta ce maza na shirya na bar Najeriya, ba ta son ta sake ganina saboda na cutar da ita, na lalata rayuwar 'yar ƙanwarta uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ce duk yadda za ta yi, za ta yi ta ga ta sa an ɗaga auren Fatima saboda ta samu ta yi istibra'i, za ta san yadda za ta yi ta canza wa babana ra'ayi har sai ya yadda ya aura mini Fatima bayan ta yi istibra'i ta ƙare, amma ba za ta gaya wa duniya wannan abun kunyar da muka yi ba. Hakanan na rugungunta na koma ƙasar Germany na bar Fatima a halin da na jefa ta. Tunda na koma ƙasar Germany nake lissafin lokacin da Fatima za ta ƙare iddarta. A kira ni akan batun aurenmu, abin ya gagara. Gashi Hajiya ta ce idan ba ita ta bani izinin zuwa Najeriya ba, kar in daddara ta ga na zo za ta yi fushi da ni. Haka na haƙura na zauna duk da ƙulafucin ganin Fatima da ke damuna, ko a wani hali take kullum tambayar da nake yi wa kaina kenan, musamman saboda yawan mafarkinta da nake yi. Amma haka na haƙura na zauna ba na jin labarin Fatima, kuma ban je gida ba. Na tursasa kaina da zuciyata na haƙura haka tsawon shekara guda. Ina so na je Najeriya amma fargabar mummunan labarin da zan tarar kullum yake riƙe ni. Na san an aurar da Fatima, na san wataƙila Hajiya ta wayo ta mini, ta yaudare ni don kar na taho. Wataƙila kuma ta yi ta yi ƙoƙarinta ne ta kasa shawo kan Baba Alhaji, shi ya sa ta haƙura. To, me kuma zan je na yi a Najeriya? Ko zan je ma sai na gama jinyar taban da ke cikin zuciyata, idan har zai ma warke kenan. Shekara 2.5 bayan nan aka aiko mini da labarin rasuwar mahaifiyar Fatima, ƙanwar mahaifiyata kenan. Wannan ya sa ni dole na zo Najeriya. Sau biyu na haɗu da Fatima muka gaisa, na yi mata gaisuwa. Bayan an share makoki, na so haramar komawa Germany, duk da ba karatu nake yi ba a wannan lokacin. Wata na 6 da kammala masters ɗina.
Zama kawai nake yi ina ɗan harkokina da ayyukana da nake ɗan taɓawa kafin takardan aikina ta dindindin ta fito. Kamar wasa wani yammaci Baba Alhaji ya tura a kira ni. Na je na same shi a falonsa, na rusuna na gaishe shi, sannan na nemi gefe na zauna ina sauraron sa. A nan ya yi mini albishir da cewa jibi idan Allah ya kai mu ne ɗaurin aure na da Fatima. Ban san adadin farin cikin da na ji ba a wannan lokacin. Ina so na tambaye shi, dama Fatima ba ta yi aure ba ne ko mijinta mutuwa ya yi, ko kuwa rabona ne ya riƙe mini ita tsawon wannan lokacin, amma ban tambaye shi komai ba. Godiya kawai ne masa, na miƙe na je na samu mahaifiyata na shaida mata. Ta yi mini murna tare da fatan alkhairi. Abu kamar wasa a satin aka ɗaura aure na ni da Fatima aka sha biki. Bayan sati 2 na ɗauke ta muka koma ƙasar Germany. Rayuwarmu babu baƙin ciki, babu ɓacin rai ko damuwa, zaman lafiya ne da kwanciyar hankali zalla da fahimtar juna. Abu ɗaya ne ya zamar mana matsala a lokacin, rashin haihuwa. Har Fatima ta kammala karatunta a ƙasar Germany ta fara aiki ba ta samu ciki ba. Shekara 1, 2, 3 har 5 muke abu ɗaya. Sai lokacin ne Fatima take bani labarin cewa ta haifar mana ɗiya mace, amma ta yi kyauta da ita ba tare da kowa ya sani ba. Wannan ya kawo mana ɗauki ba daɗi tsakanina da ita, muka yi ta rigima da tashin hankali. Sanadin da ya sa na ce sai mun zo Najeriya ta je duk inda ta kai mini ɗiyata ta karɓo mini kayana. Amma abin ƙaddara da muka dawo duk inda muka san za mu bi mu gano ki, mun bi amma ba mu yi nasara ba, saboda mutum ɗaya ce ta san labarin, kuma ita ta kawo wanda ta amshe ki, amma ba a same ta ba. Wai ta rubuta takardar barin aiki wato ritaya, ta ma bar jami'an baki ɗaya. Mutum ɗaya ne ya ce ya san inda take, da aka je ba a same ta ba, ta ma bar ƙasan baki ɗaya. Gashi ba a san waɗanda ta baiwa jaririyan ba. Wannan ne sanadin jefa mu cikin tashin hankali da har sai da muka bayyanarwa da iyayenmu halin da muke ciki. Kowa bai ji daɗin al'amarin ba, musamman ma Baba Alhaji da ya kukan faruwar wannan abu da kasancewarsa shine sanadi. Shekara har kusan 20 kenan muke neman ki, muke addu'ar bayyanar ki. Sai a wannan lokacin ne Allah ya amsa mana addu'ar mu. Fatima ta haɗu da matar da ta bayar da ke cikin ikon Allah, ita kuma matar ba ta yi wahalar gano wacce ta damƙa wa ke ɗin ba, cikin satin aka gano inda kike. Amma matar da aka ba wa ke tana gidansu, ɗan uwanta ya rasu suna zaman makoki. Har ila yau a satin da aka haɗu da ita ta ba da mummunan labarin cewa kin gudu sanadiyyar matsalolin da suka faru, amma an nuna mana hotunanki. Kwatsam kuma sai ga ki Mu'azzam ya zo mana da ke a matsayin yarinyar da ya bige da mota. Da farko ba mu tabbatar ke bace, amma tun farkon haɗuwata da ke jikina yake bani cewa duk yadda aka yi ke ce ɗiyata Khadija da ban taɓa gani ba. Har kuma muka zo muka gane ke ɗin ce ba wata ba. Kin ji asalin samar da ke Khadija, ƙaddara ce marar kyau, ƙaddara da ba za mu iya ƙetare mata ba, saboda alƙawarin Allah na kawo ki duniya a daidai wannan lokacin da ya so, duk da cewa ba mu auri juna ba a wannan lokaci. Ba fasikai ba ne mu Khadija, ba yawon shashanci da ashararanci ne ya haɗa ni da mahaifiyarki ba har muka samar da ke Khadija. Ƙaddara ce wacce ta riga fata. Muna neman afuwan Allah da rahamarsa, kuma muna roƙonki ki yafe mana ɓatancin da muka yi wa rayuwarki, ki yafe mana don girman Allah, ba a san ranmu ba ne. Na yi murmushin takaici na shafe hawayen da ke idona, muryata na rawa na ce da shi, a tun lokacin da na so maganinku na hangi karamci da mutunci a tare da ku, ban taɓa kallon ku da wata siffa marar kyau ba. Ba ku yi kama da mutanen da ba na ƙwarai ba, ko da na samu labarin cewa ku ne kuka haife ni, ban yi muku mummunan zato ba. Jikina ya bani akwai ƙaddara mai ƙarfi da ta samar da ni, amma na san ba fasikai ba ne. Abu ɗaya yake ci mini rai ko shi ne, har yanzu ban tabbatar da ƙaunar da kuke yi mini ba, ina kokwanto cikin raina. Shin da Allah ya ba ku haihuwa da za ku taɓa tunawa da ni?
Za ku taɓa nema na tunda kun gaya mini cewa sai da kuka rasa haihuwa sannan kuka fara nema na. Sai a lokacin Anti Fati ta yi magana, ta ce, Khadija. To masu sauraron mu, Baban Abuja mahaifi ga Khadija ya ba ta labarin samunta. To bari mu ji abin da mahaifiyarta wato Anti Fati za ta ɗora a kai. Sai in kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Hamza Abubakar Malumfashi. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.